Duk tarihin annabawa da ya zo cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, za ku ji yadda da'awarsu ta kasance, kuma irinta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, da'awar da aka gina kan tauhidi. Kuma wannan shine abu na farko da da'awar salafiyya ta sani. In dai kana da'awar salafiyya ɗin, to abu na farko da za a san ka da shi shine kira zuwa ga tauhidi da kuma yin fito na fito da shirka. Za ka yi fito na fito da shirka, za ka tari shirka, za ka yi bayanin cewa shirka ce, za ka tona mata asiri, za ka kunce mata zani, yadda ake cewa. In dai shirka ce, to a tona mata asiri, kada a rufa mata asiri. In dai shirka ce, da'awar salafiyya shine a yi bayanin cewa shirka ce, a gaya wa mutane duk tafarkin da ba a gina shi kan tauhidi ba, kama wannan tafarki na sufanci da za mu yi magana kansa. Tafarki ne da nake rantsewa da Allah, ina rantsewa da Allah, ina rantsewa da Allah, rantsuwa mai kaushi mai girma, cewa ɗariƙanci an gina shi ne kan shirka babba, wacce duk wanda ya ƙudirce waɗannan aƙidu to za su fitar da shi daga addinin musulunci. Ina fata muna fahimta. To don haka wannan ya kamata ta zama saƙo ne ko risala ce ko wasiƙa ce zuwa ga malaman maja. Malaman maja na jihar Kano waɗanda suka haɗa kai da 'yan Tijjaniya da 'yan ɗariƙa. Me za a yi? Kwasar kwata ko sharar titi? A'a, ba sharar titi ba, ba kwasar kwata ba, ba sharar bola ba ko tara bola ta unguwa ko gadin unguwa. A'a, ba wannan ne ya haɗa su ba. Da wannan ne ya haɗa su, sai ce ai ba matsala, tunda unguwarku ne akwai ɗan ɗariƙa, akwai ɗan Tijjaniya, kuma kwatar ku ta toshe, sai kuka haɗu kai da ɗan Tijjaniya kuna kwashe kwatar, ba matsala. Yau wannan ba matsala. Abin da ya haɗa su ba wannan ba ne. Abin da ya haɗa su shine za su raddi, za su martani ga wani ɗan Shi'a mai zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira da suna Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda ya tashi tun daga nan ya je ƙasar Iran ya karɓo wannan aiki na ciwo sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mutunci. Ina fata muna fahimta. To 'yan Saroriya na jihar Kano sai suka ce bari su yi haɗin gwiwa da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya don a yi faɗa da shi wannan ɗan Shi'a da ake kira da suna Abdul Jabbar. To ni saƙon da zan tura musu shine, gaskiya akwai kuskure cikin abin da suka yi, babba, ba na wasa ba. Domin waɗanda suke taya ku faɗa da Abdul Jabbar, ina muku tambaya, me aƙidarsu? Me aƙidar waɗanda suke taya ku faɗa da aƙidun Abdul Jabbar? Abdul Jabbar ɗin nan ba da babban rigarsa kuke faɗa ba, ba da hularsa ba, ba da sautin maganarsa ba, kuna faɗa da aƙidin da yake yaɗawa. Wanda zai taya ku, mecece aƙidarsa? Idan kuka ba mu amsa kuka ce ga aƙidar waɗannan mutane da suke taya mu, sai mu ce da Allah ku ajiye mana aƙidin a sikeli, ku gaya mana cewa wacce ce tafi tsananin kafirci, ta Abdul Jabbar ko kuma ta waɗannan da suke taya ku faɗa da Abdul Jabbar. Ni yanzu zan tabbatar muku da cewa waɗannan mutane da suke taya ku faɗa da Abdul Jabbar, aƙidun da suke ɗauke da su ba su gaza na Abdul Jabbar ɗin ba, ba su gaza na Abdul Jabbar ba. To ya za ya ɗauko wanda yake ɗauke da irin waɗannan aƙidu a ce wai ya taya mu faɗa da wanda yake ɗauke da wasu aƙidu na kafirci irin nasa, gwargwadon nasa? Me aka yi kenan? To shi kenan, yanzu sun taya mu, mun gama da Abdul Jabbar. In muka zo kansu, wa zai taya mu? Ina fata muna fahimta. Kaga wa zai taya mu muka zo kansa kenan? Ko kuma su ba za a yaƙe su ba, haka za a bar su? Wannan kuma shine abin da yake nuna cewa zai kasance.
Su waɗannan za a nuna wa mutane cewa ba komai ba ne, ɗariƙanci wani abu ne wanda ba wani laifi ba ne babba. Za ka iya zama ɗan ɗariƙa kuma ka sa babban riga, ka fesa turare, kai ta yawo a gari, kuma a kira ka mutum. Ga kuma aƙidu na shirka, na kafirci cikin littattafanku, shehunanku su suka rubuta. Ba mu ce su rubuta ba, da kansu suka rubuta, kuma har yanzu kun yadda cewa littattafanku ne. Kuma duk da haka sai mu zo mu gauraya da ku da sunan musulunci. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za ta sabu ba, in dai a wajen da'awar salafiya ce. Amma da'awar Sururiya ita za ta iya karɓar wannan. Amma mu a salafiyance muna faɗa da shi'anci, muna faɗa da ɗariƙanci, muna faɗa da khawarijanci, muna faɗa da duk wata aƙida da ta karkace wa tafarki madaidaici, sabuwa ce ko tsohuwa, abokiyar gabanmu ce kuma abokiyar faɗanmu ce. Duk inda kaga salafi, to yana faɗa da duk abin da ba daidai ba, sabo ko tsoho, na yau da na yanzu, duk muna faɗa da su baki ɗaya.